لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi darasi na 177, babi na 562, hadisi mai lamba ta 1182 muka tsaya, za mu tashi na 1183. To, za mu ƙarasa maimaita hadisin na farko da muka yi a gurguje don mu ɗora shi akan na biyun. Babul ihtiba, babun zaman samarkwato, wato shine mutum da zai zauna ya haɗe ƙafafuwansa ya kuma riƙe su da hannayensa, wanda mun nuna gashi nan da yawa duk sun yi shi. To shi in mutum zani ya ɗaura ba zai irin wannan zaman ba, don sai tsiraicinsa ya bayyana. Makasudin da yasa aka hana irin wannan, ko kuma inda aka halatta shi da inda aka haramta, an halasta shi ne idan ka sa wando ko kuma ka yi zaman da baka yi wawan zama ba. Amma idan mutum ya yi wawan zama, musamman ga masu amfani da kwarjalle, wato masu amfani da futa ko zani, idan sun yi irin wannan zaman tsiraicinsu zai bayyana. Amma masu sa wando in sun yi wannan zaman babu matsala. Da haka kenan inda ka ji an ce wannan zaman ya haramta, to ya haramta ne inda al'auran mutum za ta bayyana. Inda ka ji kuma an ce ya halatta, kenan ya halatta ne a inda al'auran mutum ba za ta bayyana ba. Don kada mutum ya ga mun karanta hadisi an hana irin wannan zaman, kuma ya ga a wani gurin an yi ba a ce an hana ba. To illar halastawar da haramtawar tana koma ne zuwa ga bayyana tsiraici ko rashin bayyana tsiraici. Don musulunci ya yi kira da musulmi da ya rufe tsiraicinsa. Ku zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Allah ya umarni da a sa tufafi domin a rufe tsiraici. Ya bani adamu qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum warishan wa libasut taqwa. Allah ta'ala ya ce na sauka muku da tufafi wanda zai rufe muku al'auraku kuma ya yi muku kwalliya da kuma tsoron tufafin tsoron Allah. Zalika khair. حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا قرة بن خالد قال حدثني قرة بن موسى الجهيمي عن سليم بن جابر الجهيمي قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو محتب في بردة. Yace na zo na samu annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi zama irin nasa markwato a cikin bargo, yana a cikin bargo. Wa inna huddabaha, sai ce geza ko jelan wannan bargon la'ala qadamaihi, tana kan dugadigansa guda biyu. Kenan zaman da yayi ya jawo mayafinsa ya rufe kafafuwansa gaba ɗaya, don haka ba a yi zaman yadda za a ga tsiraici ba. Faƙultu ya Rasulallah ausini, sai na ce kai mun wasiya ya Rasulallah. Ƙala alaika bittiqa'illah, farko dai ka ji tsoron Allah, ittaqillaha haythu ma kunta, wala tahqiranna minal ma'ruf shay'an, kakka wulaƙanta aikin kirki ko mai kankantansa, domin baka san a ina zaka samu gafara Allah ba. Mage ta jawo wata mace shiga wuta, kare ya jawo wata mace shiga aljanna. To kaga ashe kenan kaka wulaƙanta aikin kirki, ka kuma ka wulaƙanta mummunan aiki, baka san wanne za a yi fushi da kai ba, baka kuma san wanne za a yi maka rahama ba. Walau an tufriga, ko da ka kwarara ko ka tsiyaya ko ka zuba lil mustasqi, Ga mai neman shan ruwa, min dalwika, daga guganka, fi ina'ihi, a cikin ƙwaryarsa ko a kwanansa ko kuma a butarsa, ka zuba masa ruwa. A ce mutum ya zo bakin rijiya, sai ka ce bari in jawo ma, sai ka jawo ka cika masa butarsa. Ko kuma ya zo gindin famfo, ka ce kawo a zuba ma, ka karɓa ka zuba masa. Ko kuma mutum ya zo bakin teku zai ɗauko ruwa, ka karɓa ka je ka ɗebo masa. To ko wannan aikin kirkin ne da zai ce na gode, ko ka ɗorawa mutum, ko ka sauke masa, ko ka nuna masa hanya, duk sadaqatu. Aw tukallima akhaka, ko ka yi magana da ɗan uwanka, kuna magana da shi, wa wajhuka munbasitun, fuskarka tana sakakkiya, ka saki fuska, ka yi murmushi, ka yi fara'a, ka yi dariya lokacin da kake magana da ɗan uwanka, shi ma zai ji daɗi, kuma sadaka ne. Amma an ka murtike, ka haɗa fuska, ka sha kunu, ka ɓata rai, to sai ga cewa ba zai ji daɗin wato magana da kai ba. Wa iyaka wa isbalal izari, kuma na ja kunnanka ka daina jan tufa a ƙasa. Fa innaha, domin ita jan tufa a ƙasa, minal makhilati, alama ce ta taƙama da nuna isa. Wala yuhibbu Allah, kuma Allah baya son taƙama da jiji da kai. Saboda haka mutum ya ɗan ɗage tufafinsa su yo sama, kada ya dinga jan babban rigarsa a ƙasa, ko yana jan wandonsa a ƙasa, ko yana jan wato gyautansa ko zaninsa a ƙasa. Wannan ya shafi namiji ne. Amma ita mace an yadda ta saki tufanta har ya kai ya ja ƙasa ma, yutahhiruhu ma ba'dahu. Wa zailin nisa mutalin lissitiri, mace ta saki tufanta ya kai ƙasa, ko da ya ja ƙasa kuma ya bi ta kan ƙazanta, yutahhiruhu ma ba'dahu. Saboda ana son mace ta rufe abubuwan da suke jan hankalin maza zuwa kallanta, musamman ƙafa da fuska. Ƙafa da fuska, ana gane kyan mace ta fuskarta, kuma ana gane matsayinta a wajen saduwa ta ƙafarta. Shi sa fasikai ba fuska suke kallo ba, ƙafa suke kallo. Daga 'yan yatsun mace yadda suka jeru, da yadda ɗaya fi ɗaya tsawo, da ƙanƙarantar ƙafarta, da tsawon ƙafarta, da zurfin ƙafarta, da faɗin ƙafarta, a nan za su gane wannan matar ga irin kalarta, cewa kharija ce ko kuma mustawiya ce ko dakhila ce. Littafi ne musamman, ilimi ne ake yi. Da haka sun tashi kafa suke zira kafa. Kai kana can kana ta kallon fuska saboda kai aure za ka yi, su kuma kafa suke kallo, ci a wannan ta haɗu. Kai kana kallon fuska ta haɗu, su kuma suna kallon a kafa ta haɗu. To shi yasa aka ce mace ta rufe kafafuwanta. Almar'atu kulluha aura illa wajaha wa kaffaiha. Shi ma fuskan nata akwai fatoyi guda uku akan fuskan mace. Fatawa ta farko, duk mata su rufe fuskarsu. Fatawa ta biyu, mace za ta iya rufe fuskarta ko ta buɗe, duk ɗaya ne. In ta rufe akwai lada, in ta buɗe ba laifi. Fatawa ta uku, wanda suka bambanta kalan matan, suka ce mai tsananin kyau ta rufe, mai tsananin muni ta rufe. Wacce take matsakaiciya ko ta buɗe ko ta rufe duk ɗaya ne, amma ta rufe yafi. Suka ce mai tsananin kyau za ta ja hankali, mai tsananin muni kuma za ta jawo a dinga kushe ta. Kushewan ma alhaki ne. Da haka ta rufa mutane asiri da bayyana wa mutane muninta, su ta tsatsaki suna tsattar da yau suna kau da kai ba. Kuma halitta Allah ce, kuma a wajen Allah mai kyau ce, tunda Allah baya abu mara kyau. Kai ne bai maka kyau ba ne, ma kana nan za ga wani ya zo ya ɗiba a haka. Yani wa in imru'un, idan aka samu wani mutum ayyaraka, ya aibanta ka, ya ci mutuncinka, bi shay'in, da wani abu, ya alamuhu minka, wanda ya san kana aikata, ya ci ab, ku ƙyale shi, ba shi yake aikata kaza ba, ai a ɓoye yake yi, amma ni zan bayyana. Fala tu'ayyirhu, to kada ka ce kai ma za ka aibanta shi, bi shay'in, da wani abu, ta'lamuhu minhu, wanda ka san yana aikatawa. Wani zai zo ya ce bari ya je social media, ko ya je rediyo, ko ya je talabishin, ko ya je jarida, ya je ya ci mutuncinka, ko ya aibanta ka, ko ya ɓata ka, ko ya ma shari, ko ya ma ƙage, ko kuma abin ya faru ya ma wuce shekara da shekaru, wani sai ya ɗauko. Kamar yadda wani ya taɓa tsayawa takara a wani gari, ashe can tun yana primary school wai yayi wani abu na kunya, sai wani ya je binciko wannan fayil ɗin ya ɗauko, ya ce tun yana firamare ya kaza. Don haka ne wa zai sha? To wannan abun ba musulunci bai yarda da shi ba. Cin mutuncin mutum da tono abubuwa da suka wuce masa, watakila ya tuba, ya istighfari, ya gyara, ya daina, kai kuma ka ɗauko don ka ci mutuncinsa, To sai Allah ya tozarta ka wata ran yadda ka nemi tozarta ɗan uwanka. Su sahabbai sitirta mutum suke in sun ga yana laifi. Mutum ne ya je ya aikata zina, ya zo ya sallama da Sayyidina Abubakar, ya ce ka ji abin da ne, ya ce an kama ka? A'a. An ganka? A'a. Haka gama ba wanda ya ganka? Eh. Ya ce to ka ja bakinka kai shiru, ka je kai ta istighfari. Da Allah yana son tozarta ka, kama ka za kai shiru. Sai ya ga bai gamsu da wannan fatawar ba, sai ya wuce gidan Sayyidina Umar, ya ce ya Umar, ka ji abin da ne? Ya ce wai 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 wai, to kuma kai? Ya ce to shawarar da zan baka, kai shiru, kai ta istighfari. Bai gamsu ba, sai tafi gidan wani abokinsa. Da ya je gidan aboki, aboki ya ce wai wai wai, shawara ta ka tafi ka gaya annabi. Kaga ya tura shi kotu. Na ka zo gaba annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ka zo gaban shari'a. Sai ya zo ya ce ya rasulullah, na yi laifi. Me ka aikata? Zina. Sai annabi ya kau da kai, ya da ta nan, ya sake faɗa, ya yi haka. Ai tun da ka ga ya kau da kai, ka tashi kai tafiya ka kawai. Baya son shaidu su yawa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli nan, yana kallon sa sai ya kalli nan. So wai sai ya zagayo, ya zo ya sake zama a gurin, ya ce na yi kaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli nan, ya sake tasowa, ya zagayo, ya zo ta nan, sai da aka yi haka sau huɗu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya saurare, ya ce to kana da hankali? Ya ce eh, yana da hankali. Ya ce da Allah akwai dangin wannan a nan? Suka ce, a ce kun san bugun iska ne ko? Suka ce a lafiyar salau ya rasulullah. Ya ce to ku tashi ku shinshina mun bakinsa ko a buge yake. Aka ta aka sunsuna, aka ce ba alamar ya sha wani abu. Ya ce to runguma kai? Ya ce a'a. Kiss kai? A'a. Ya ce me kai? Ya ce irin da yawancin abin ne shine. Da kake so a yi ma? Ya ce so yake shi a hukunta shi kawai. Kasa ana samun wasu ko imani ne musu yawa ko kuma rashin fahimtar shari'a ce, sai mutum ya maka ya ce akramakallah, da Allah a ina ke kashe mutane wanda suka yi laifi iri kaza? Ce ai babu, ni wallahi na aikata laifi iri kaza ne nake so da Allah in kuna yin hukunci ku zo a yi min. Nace ai ba a yi, ka je ka yi istighfari ka tuba. Har yanzu dai bai nutsu ba da kace istighfari ya tuba. To Allah zai yafe min? Nace ai tsakaninka da Allah ba wanda zai shiga. Nace baka ga wani ya kashe mutum 100 ba ma ya tuba Allah ya yafe masa? Ka je ka tuba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku tafi da shi tunda hukunci yake so a yi masa, a je a yi masa. Aka tafi da shi, da aka je aka fara jifansa sai ya falle da gudu. Su ko mai kun su ƙyale shi, sai suka bi shi. Ana bi ana a tare, a tare, hukunci za a yi masa, ya gudu, a tare. Wani ya ɗauko abin nan ƙasusuwa na raƙumi, irin ƙashin an feffeɗe raƙumin an cire tsokar, to ƙwandala ƙwandalan ƙashin, irin ƙashin haƙarƙarin raƙumin, kawai sai ya bige shi da shi. Yana faɗuwa nan ko bai shura ba. Sai aka zo aka gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce dama ya ce ku mai da ni. Da ya fara jin jifa sai ya ce ku mai da ni, ku mai da ni. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me yasa ba ku mai da shi ba? Da ya ce ku mai da shi, me yasa ba ku ƙyale shi ba? Dama ba kama shi aka yi ba, shi ya zo da kansa ya ce ya yi kaza, kuma yanzu in ya janye fa ba shi kenan ba, yake ce ya janye, ya ƙyale shi tunda ba shaidu aka kama shi da su ba. Ya ce don me yasa kuka yi haka? Ya te musu faɗa. Sannan ya ce wa ya ba shi shawara ya zo nan? Aka ce abokinsa ne wanda. Ya ce a nemo abokin. Ya ce kai ya za ka kashe ɗan uwanka? Mutum ya zo neman shawara gurinka sai ka tura shi kotu. Ai sai ka ba shi shawara a nan ya suturta kansa, ya istighfari, ya roƙi gafara Allah, ya aiki mai kyau da zai goge masa wannan. Ai kowanmu ne ya taɓa aikata wani laifi. Don aka ce duk laifin da mutum ya yi sai an zo da shi gaban kotu, ai kotun ba za ta ganu ba. Amma ka yi abinka ba a kama ka ba, a ganka ba, a ji ka ba, sai ka je ka yi ta istighfari, ka nemi gafara Allah, in haƙƙin wani ne kuma ka yi masa da haƙƙinsa. To wanda ya yi ƙoƙarin aibanta ka da abin da ka yi, to kai kaka aibanta shi da abin da shi ka san yayi, ka ƙyale shi. Da'ahu, annabi alaihi salatu ce ƙyale shi, kuma da wuya mutum ya ƙyale din. Suka yi yana cewa ni aka ci mutunci wallahi sai na rama, ni ma na san abubuwansa da yawa. Ai abubuwa biyu da annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka yi haƙuri, ba ma haƙurin.
Na farko ya ce duk wanda izo izagi babanka, izagi babarka, kai shiru. Kakka zagi babansa, ka zagi babarsa. Wannan zagin da yawa babanka da babarka sai a juya shi kan babansa da babarsa, sai kuma a rubuta masa ya aikata kaba'ira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin manya-manyan laifi ka la'anci iyayenka. Sahabbai suka ga abin da nauyi, yaya mutum zai la'anci iyayensa? Ce a abin ne mai sauƙi, ka zagi mutum babansa da babarsa, shi ma ya zagi babanka da babanka, to kowa ya zagi babansa da babarsa. Amma in ya zagi babanka da babanka ka daure da ciwo, da ciwo, dan a zahiri naka yi zaga, amma a shari'a kuma nasa yi zaga in baka rama ba. To wa ka gani yanzu a zo a ciccusa masa ashar ya shiru? Sai a ce ai zagin sa ma nan ya kasa ramawa. Wani ma hagwaninta ne wai ka kasa rama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka rama, amma kuma in baka rama din ba je ake kamar tsoro ka ji ko. To sannan na biyu, mutumin da ya je ya ci mutuncin ka, ya maka ƙarya, ya maka ƙage, ya maka sharri, sai ka ji ana cewa ka fito ka kare kanka, ka fito ka ce ba haka ba ne, kan mutane su yadda. To ta su yadda mana, su mahaukata ne ma aikin kenan. Sai a yi ta ziga ka fito ka kare kanka, amma sharri, amma ƙage, amma ƙarya. To wannan shi ma masu daurewa kaɗan ne. Sai mutum ka ya ce haf, ni ma ina da abin da zan faɗa a kansa. Sai ka je ka ƙwaƙwalo ka faɗa, shi ma sai ya ƙara ƙwaƙwalowa ya faɗa, sai ka ƙwaƙwalo ka faɗa, sai kun ƙare kuma ƙwaƙwale ƙwaƙwalen, sai kuma ku zauna kuna kallon juna. To daure waɗannan abubuwan guda biyu yana da wahala, amma in ka daure za ka ga alherinsu. Yakunu wa baluhu alaihi, musifarsa da bala'insa zai koma kansa, wa ajruhu laka, sannan kuma kai sai a kwashe ladansa na sharrin da ya maka a baka. Wala tasubbanna shay'an, kakka zagi komai, kakka mai da komai zagi. Wa za ka ga bakinsu ya saba da zagi, su zagi kansu, su zagi 'ya'yansu, su zagi matansu, su zagi abin hawarsu, su zagi dukiyarsu, komai zagi. Wani komai sai hada da kalmar shege, wani komai sai ya hada da kalma ashariya. Ko burge shi abu yayi ashariya zai, in zai yabe ka ma sai maka ashariya, ɗansa ma sai ya ma ashariya, matarsa ma ya mata ashariya, ya mai da zagi a bakinsa. Yanzu ranar mun je wani taro, sai wani ya zo muka gaisa, sai ce da Allah malam ka yafe min. Nace me kai? Wallahi kuɗi aka ba mu aka ce mu shiga rediyo mai ta zagin ka, mai ta zagin ka. Nace wallahi ni ban ma ji ba. Nace kaga zagin yanzu a jiki na? Yace a. Nace to na farko ban ji ba, na biyu ban san kayi ba, na uku bai wani amfani ba na ya ƙara mun wani abu ko ya rage mun wani abu. Za ka ga tunda ban ma sani ba ma aika sai kai ma na sani ma sannan za a yi maganin yafewa ko rashin yafewa. Wai dan Allah shi dai in yafe masa. Nace to na yafe ma, a shikenan ba. Fama sababtu ba'adu dabbatan wala insanan. Wannan sahabi da aka ma waɗannan nasihohi ya ce tun daga wannan rana ban zagi koda dabba ba, ban zagi koda mutum ba. Hatta dabba ba na zaginta balle mutum. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam la tasubbanna shay'an, kakka zagi komai. Haka wannan hadisi yana koyar da abubuwa kamar haka. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wasiya da jin tsoron Allah, wanda shine tushen wato kyautata rayuwa. Na biyu, ya ce kada ya wulaƙanta aikin kirki komai kankantansa. Na uku, ya ba da misali da koda ruwa ne ka zuba wa mutum daga guganka a cikin ƙwaryarsa ko a butarsa. Sannan kuma ya gaya mana aiki na huɗu shine ka yi magana da ɗan uwanka da sakakkiyar fuska, kana murmushi, kana fara'a, kana sakin fuska. Sannan ya hana shi jan tufa a ƙasa, cewa alama ce ta takama, kuma Allah baya son wannan. Sannan na shida, ya masa wasiya da cewa idan wani mutum ya shirya maka A sannan Annabi alaihi salatu wassalam, na'am, Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna masa cewa abu na shida, idan mutum ya aibanta ka ko ya ci mutuncinka ko ya maka sharri ko ya maka kage, ka bashi da Allah, sai Allah mai da musifa kansa, ya kwashi ladansa ya baka. Sannan na bakwai, ya hana shi zagi, da ko da zagi na wasa ne ko na al'ada ne, a kiyaye baki daga zagi. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثني ابن أبي فديك قال حدثني هشام بن سعد عن نعيم بن المجمر عن أبي هريرة قال: ما رأيت حسنا قط إلا فاضت عيناي دموعا. Yace duk sanda na ga Sayyidina Hassan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai ido na ta zubar da hawaye. Duk sanda ya ga Hassan ɗan Aliyu, Aliyu ɗan Abi Talib, Abi Talib ɗan Abdulmuttalibi, Abdulmuttalibi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanaf, ta ɓangaren uba kenan. Kuma Hassan ɗan Fatima, Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Hassan ta wajen uwa, ta wajen uba, duk Allah ya masa daraja. A su ake kira Ahlul Baiti ko sharifai ko maɗaukaka ko mazauna gida masu daraja. Yace to duk sanda ya ga Hassan sai ya ji hawaye ya zubo masa. To sai yake so ya ba mu labarin abin da ya faru. Yace wa zalika, ya ce abin da ya faru yasa duk sanda na ga Sayyidina Hassan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na yi hawaye. Annan nabiy sallallahu alaihi wasallama kharaja yawman, wata rana Annabi alaihi salatu wassalam ya fito. Fawajadani fil masjidi, sai ya same ni a masallaci. Fa akhadha bi yadi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya kama hannuna. Fan dalaqtu ma'ahu, sai muka yi tafiya tare da shi. Fama kallamani, bai ce min ƙala ba, hatta ji ina suƙa Bani Ƙainuƙa'in, har muka zo kasuwar Banu Ƙainuƙa, wato ɗaya daga cikin kashi uku na Yahudawa da suke zaune a Madina, Banu Nadir, Banu Ƙainuƙa'a da kuma Banu Ƙuraiza. Fatafa fihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaye kasuwar, wa nazara, ya dudduba buƙatu, thumma sarafa, sannan ya juyo, wa ana ma'ahu, muna dai tare, hatta ji inal masjid, har muka dawo masallaci. Fajalasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, fahata ba shine mahallin shahid, sai ya zaman samar kwato. Thumma qala: aina luka'u? Ina ƙaramin yaron nan? Ud'u li laka'an, ku kira min laka'an, wato ɗan yaro ƙarami shi ake kira laka. Faja'a Hasanun yashtaddu, sai ga Hasan ya zo a guje, ka san yara da guje-guje. Fawaqa'a, sai ya faɗo, fi hijrihi, akan cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma adkhala da fi lihiyati, sannan ya shigar da hannunsa a cikin gemanyansa. Thumma ja'ala annabi sallallahu alaihi wasallam fahu fa yadkhulu fahu fi fi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dinga buɗe bakinsa yana sumbatarsa. Thumma qala, sai ya ce: Allahumma inni uhibbu, Allah ka shaida ina son Hassan. Fa habibhu, Allah ka so Hassan. Wa ahibba man yuhibbuhu, Allah ka so mai son Hassan. Allahu akbar. Hassan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa, Annabi ya masa addu'a uku: Allah ka san ina son Hassan, Allah ka so Hassan, Allah ka so mai son Hassan. To Ahlul Baiti, daga nan ƙaunar Ahlul Baiti ta shigo cikin musulunci, ta zama zaunannen abu ne musulmi ya so gidan manzon Allah, ya so iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An kasa gidan manzon Allah zuwa kashi biyar. Kashi na farko shi mai gidan, ba shi ne ƙarshe ba, mai gidan wanda sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda kake son kanka da 'ya'yanka da matanka da iyayenka da danginka da duk duniya baki ɗaya. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'ina. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. So da ita soyayya ana fassara ta da biyayya, biyayya ana fassara ta da soyayya, saboda ba a iya raba su. Wanda kake so zaka masa ladabi, kuma fiya wannan da ake wa ladabi wanda ake so ne.
So da haka shi yasa Allah ta'ala sai ya faɗi kalmar soyayya a wani guri, kuma ya faɗi kalmar biyayya, saboda tare suke tafiya. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wanda kake so sai ka bi shi, sai ka girmama shi, sai ka so shi. So ma idan ba biyayya sai ya zama azaba. Wa min ash-shaqawati an tuhibba wa man tuhibbu yuhibbu ghayrak, aw an turida al-khayra lil insani wa huwa yuridu dayrak. Allah yana mutum azaba ma da soyayya. Kun sai da ake azaba da soyayya? A sa maka son wanda baya son ka, ya zama azaba. Saboda so ba respond. Kana so wanda baya son ka, kana son wanda yake ƙinka, ai ya zama azaba. Yanzu kamar tsakanin Barira da mijinta Mugithu, kaga nan ai shi yana tsananin santa har yana kuka. Ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fashe da kuka, yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa bikon Barira. Annabi alaihi salatu wasallam ya tashi shi da Abbas suka tafi gidan Barira. Bai ma ce a kira ta ba, to da ya fi mu sanin illar so da rashin so. Ya tashi da kansa ya je gidan Barira, ya ce, "Barira, mijinki yana neman kome." Ta ce, "Ya Rasulallah, umarni kake bani in koma? Umarnin Annabi dole ka bi, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba. Ko dai biko ne da neman alfarma?" Ice, "A biko ne." Ta ce, "To ba zan koma ba." Ka a tura ka biko wata ran mata ya ɓaci, ta ce ba zan koma, ka ce ni malami kamata in zo da rawani na da babban riga ta, amma yarinyar nan ki ce ba ki koma ba, to sai me? Nan ta ce ba ta koma bai, ka ce to alhamdulillah, za mu sake nazari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Abbas ya ce, "Oh, Allah da iko yake, ka duba yadda yake raba zuciya malam. Shi an jarabce shi da tsananin santa, ita kuma an jarabce ta da tsananin ƙinsa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga tsakani ya sulhu, sulhun bai yi ba. Ya kalli ta ce, "Ya Rasulallah, da duniyan nan kaf da abin da ke cikin ta kaf na Mugisu ne, ya ce ya mallaka mu in koma tare da shi, wallahi ba zan koma ba. Kaf duniyan nan, ba wai akwati 6 ko akwati 10 ko a duk duniyan nan kaf a ce ta Mugisu ce, abin cikin ta kaf na Mugisu ne, ya danka wa Barira, ta ce ba ta koma ba. Alan kakka auri bacce ba ta son ka, ko da wasa a ce ai yarinta ce, kaka yadda ka je zance a tambayi yarinya ta ce ba ta so, sai babanta ya ce ai ka ba a hankali za ta so, kai dai ka dan lallaba ta, mace tana canza ra'ayi. Wallahi ba sa canza. Na gaya muku kes kes irin wannan ba za su kirgu ba. To shi yasa so da biyayya suke tafiya. Ka so manzon Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakka raba biyun, kakka bi shi baka son sa, kakka so shi baka bin sa. Biyun shaƙiƙan juna ne, ba a iya raba su, da so da bi. Bi kadai ba zai wadatar ba sai da so, so kadai ba zai wadatar ba sai da bi. To waɗannan biyun shaƙiƙai ne, yasa ake fassara kowanne da kowanne. Na biyu, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne ka girmama matan Annabi, saboda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, ummahatuhum. Ku duba matsayin uwa wacce ta ɗau cikinka wata 9, ta haife ka da kyar, ta shayar da kai da kyar, amma Allah subhanahu wataala ya ɗauki matsayin uwa iba mata Annabi. Kisa wanda ya zagi Nana Aisha ko matan Annabi zai iya zagin baba sama. Kai ƙara ma ka zagi babarka, saboda babarka kai kaɗai ta haifa da kai da 'yan uwanka. In ko ka zagi Nana Aisha, to 'ya'yanta wasu sun wuce, wasu suna zuwa. Yanzu haka a duniya ana kiyasta cewa 'ya'yan Nana Aisha musulmi wanda suka yi imani da Allah da manzansa sun haura biliyan 1 da miliyan 500. To ya za ka yi waɗannan duk su yafe maka? Sannan ga Annabi ka zagan masa mata. Me ma ce ka shiga gidan Annabi ne ma? Waye kai ka gidan Annabi haka je ka zagi matarsa? Sannan ita ga haƙƙinta na iyayenta, Abubakar ma sai ya tsaya da kai ranar alƙiyama.
Domin akwai wanda aka wa Nana Aisha ƙage, Misdahu, ya je iya da ƙagen. Abubakar ya fushi, ya ce ya daina bashi abinci, sai da Allah ya lallashi Abubakar. Ya ce wala ya atal ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Haka kiyaye, menene ake cewa ta kiyaye menene? Akuya ka ta kiyayi raman nan ta gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka ba za ka sha mamaki. Sannan na uku, ‘ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam su bakwai ɗin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ‘ya'ya bakwai ya haifa, maza guda uku, mata guda huɗu. Kuma Allah ta'ala duk ya ɗauke ransa tun yana nan, Allah ya ɗauke ransu, sai ƙwaya ɗaya ce ta yi wata 6 a bayansa, ita ce Nana Fatima. Akwai hikimar da ta sa Allah ya ba Annabi ɗa kuma ya ɗauke ɗan. Da bai ba shi ɗa ba, sai a dinga cewa ai ya zo bai haihu ba. Da kuma ya bar ɗan a bayansa, sai ya zama fitina. Sai wani ya zo ya ce ai tun da dai Annabi Ibrahim ya haifi ɗa ya zama annabi, Annabi Ishaqa ya haifi ɗa ya zama annabi, Annabi Yaquba ya haifi ɗa ya zama annabi, Annabi Dawud ya haifi ɗa ya zama annabi, Annabi Zakariya ya haifi ɗa ya zama annabi. Sai a ce to ya za a ce Annabi Muhammad ya haifi ɗa ba zai zama annabi ba? Sai a buɗe ƙofar rikici. To sai Allah ya bashi ‘ya'yan maza duk sai ya ɗauke suna ƙanana, don kada fitina ta faru a musulunci, kuma don a bashi zuriyar, sannan ka ɗauke su suna ƙanana. Sannan hikima ta biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da wa wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ba shi da ƙani wanda suke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, ba shi da ƙanwa ko ya da suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Shi kaɗai mahaifansa suka haifa. Kuma mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin aure ba kafin mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mahaifiyar Annabi ta taɓa yin aure ba kafin mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai suka haifa. Dan kada wani ya zo ya daki ƙirji ya ce ai ni ƙanin Annabi ne. A ce ok, kai shaƙiƙinsa ne, kaga kenan kun haɗu a jini, kun haɗu a nasaba, kun haɗu a ciki, kun haɗu a kaza. Shi ma wannan wani sai a samu fitinan nan ya je ya ce masa ai akwai Annabi Musa, shi ma yana da ɗan uwa Haruna annabi. Nan ma sai wata fitina ta haifu. Sai Allah ya kare wannan. To sai kuma jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ma jikokin duk na ragowan 'ya'yan gabaki ɗaya sai suka tafi, sai gidan Hassan da Husaini su suka wanzu. Ai yar Annabi sallallahu alaihi wasallama Zainab ta haifi ya mai suna Umama, kuma Umaman nan ta girma hatta ya aure, kuma ta auri Sayyidina Ali bayan rasuwar Fatima. Kun ga ashe irin wannan auren da wasu ke tambaya, shin idan ina auren mace sai ta rasu, idan ƙanwata zan iya auren ƙanwata? Sai mu ce eh. To in ban auri ƙanwata ba, zan iya auren ƴar ƙanwata ko ƴar wanta? Mu ce eh. Ina hujja? Mu ce auren Sayyidina Ali da Umama. Ina hujjar idan na rabu da ƙanwa ko ta rasu a baniya? Auren Sayyidina Usman da Ruqayya da kuma aurensa da Ummu Kulsum. Kaga duk an yi kenan a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. To haka na Ruqayya ita ma ta haifi ɗa, an sa masa Abdullahi, amma yana ɗan shekara 7 zuwa 8 sai zakara ya cake shi a goshi, daga na ya ji rauni sai ya rasu. Kaga sai ya zama ɗansa na gidan yarsa ta gidan Zainab, ita ba ta yi ‘ya'ya ba ma da ta auri Sayyidina Ali. Ita kuma yarsa ta gidan Usman, ita kuma ta haifi ɗan amma sai ya rasu yana ƙarami. Ita kuma Ummu Kulsum dama bata mahaifin ba. To sai ya zama saura Fatima. To Fatima ita ce ta haifi guda biyar, ‘ya'ya biyar ta haifa, maza uku mata huɗu. Hassan shine babba. Da Hassan da Husaini ba tagwaye ba ne, ba tagwaye ba ne. Hassan ya girmi Husaini da kusan shekara 1 da rabi. Saboda bayan an haifi Hassan aka haifi Husaini, sai kuma ta haifi Ummu Kulsum da Zainab.
Sai kuma ta haifi Muhassin ko Muhsin, shine aka ce wanda ta yi ɓarinsa a ƙarshe, ko bai zo da rai ba ko ya zo da rai ya rasu. Wannan su ne 'ya'yan Fatima. To wani abu na Allah, 'ya'yan Fatima ɗin ma sai ya zamo da yake Hassan da Husaini 'ya'yan Ali ne da Fatima, Ali da Fatima kuma tushensu ɗaya, domin da Sayyidina Ali da Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan mazazar suke, iyayensu shaƙiƙai ne. Da Abu Talib da Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, duk 'ya'yan Abdulmuttalib ne kuma suka haɗa uwa ɗaya. Saɓanin Hamza da Abbas da sauran 'ya'yansa maza guda 11 da mata bakwai, waɗanda suka haɗa shaƙiƙantaka da mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Abu Talib. Kuma sai zama Sayyidina Ali da shi da 'yan uwansa su kuma su biyar ne. Akwai Jumana mace ce, akwai Umma Hani mace ce, akwai Ja'far, akwai Aqilu, akwai Aliyu. Su ne 'ya'yan Fatimatu binta Asad. Ita Fatima bintu Asad ita ce matar Abu Talib wacce ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka shi ma sai riƙe mata ɗa. Kuma aka yi auren zumunta tsakanin Sayyidina Ali da Fatima, kuma ya zama tushensu ɗaya. Kaga kenan in an ce ina hujjar yin auren zumunta, sai ka kawo auren Fatima da Sayyidina Ali. In an ce ina auren abota da kusanci, sai ka kawo auren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau ƴaƴan sahabbansa guda biyu, da Aisha da Hafsa, ƴar Abubakar da ƴar Umar. Surukan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma sahabbansa kuma surukansa. Su kuma ragowar sahabbai guda biyun khulafa, sai Annabi sallallahu alaihi kuma ya ba su. Al-khulafa'ul arba ɗin nan biyu Annabi ya aura daga gare su, biyu kuma ya auren musu. Ya aura daga Abubakar da Umar, ya aura Usman da Ali. Usman da Ali surukan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma su ba su yi. Abubakar da Umar surukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma ba shi su kai. To sai aka yi wata auren zumunta, shine tsakanin gidan Umar da gidan Ali. Sayyidina Umar yana son gidan manzon Allah, yana son manzon Allah, yana son gidan manzon Allah. Ai shine hadisin Bukhari ya ce, ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai ban da raina. Yace a har ranka. Yace to ina son ka fiye da raina, kuma ya aikata hakan aikaci. Ko albashi aka zo biya na musulunci, sai ya fifita Abdullahi dan Abbas akan Abdullahi dan Umar. Sai Abdullahi dan Umar ya ga ai na girma Abdullahi dan Abbas, ya za a dinga bashi albashi ya fi nawa yawa? Yau zai samu babansa Sayyidina Umar, ya ce ya za ka ba Abdullahi dan Abbas, shi da aka yi hijira da shi kusan a goye, ni kuma da na taho da kafata. Sai ce shi ɗan Abbas ne, Abbas kuma ammin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka na fifita abin da manzon Allah yake so akan abin da ni nake so. Kaji dalilin da ya sa albashinsa ya fi naka, saboda shi ahlul baiti ne. Kun ji ɗaya abin mamaki na Sayyidina Umar, ya fifita Abdullahi ɗan Abbas saboda ɗan Abbas ne, Abbas kuma amman Annabi ne, ya fifita shi akan ɗansa a wajen albashi. Sannan na biyu, da aka yi rashin ruwa a gari, ruwa ya ɗauke, za a yi roƙon ruwa, ya ce a'a, ina Abbas? Abbas ya ce gane, ce zo. Sai kama hannunsa aka je gindin mumbari, sai ce hau. Ya hau, sai ce ya Allah, mun kasance idan mun yi rashin ruwa mukan sa annabinmu a gaba ya roƙa mana kai kai mana ruwa. To yau annabinka ya koma gare ka, ga ammin sanan mun sa shi a gaba a yi mana ruwa. Sai Abbas ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ga sahabban annabinka, ni kuma ammin annabinka ne, sun ce in roƙe ka kai musu ruwa. Allah a zubo da ruwa, sai sha ruwa yake ce. Yanzu dan Allah Sayyidina Umar ka tuhume shi da wani magana? Sannan ya ce wa Sayyidina Ali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata nasaba da aka kulla sai ta yanke ranar alkiyama banda nasaba gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ina son in auri ƴar gidanku, ya ga Sayyidina Ali.
Sayyidina Ali ce to ita dai karama ce, ice an dai ka bani haka shikenan, ba sai a jira ba. Ice to zan turo ta da ɗan kwando haka da kayan marmari. Ka san haka ake da, saboda ba a barin yara suna fita suna yawo akan titi suna murguɗa baki, sun sa jan baki da jagira da hoda da gazal. Sai dai ka zo gidan mutum kana neman iri, to sai a ce ta kawo muku fura ko ta kawo muku ruwa, ku kuma sai ku ƙyaƙƙyalla ido da mai neman. Sai ta zo ta gaishe ku ta aje muku ruwa, sai a ce to koma gida. Sai a ce yaya, kai kuma ka zo da ɗanka dama, uba da ɗa ya zo da ɗansa ya zo neman aure. Da uban ne zai kama hannunka a tafi gidan abokinsa cewa ga ɗana ina son ka bashi ƴarka mu ƙulla zumunta. Sai ce to ba komai, ku zo da shi, kai ka ci kwalliya ku zo tare. Sai ku zo su zauna, sai ka zo kun gaisa, sai ka shiga ciki, cika ina wance? Sai ga ta ce gashi can, a ba ta fura ta kai wa bakin nan, ko a ba ta ruwa ta kai wa bakin nan. Sai a ba ta ruwa, sai shi kuma babanka ya ce to shirya fa za ta fito. Iyaye ne suke haɗa zancen ai. Wa yake da wayan da zai wani buga babur ya wani tafi ya je ya wani sallama? Ina kake da wannan hankalin ko wannan wayan? Iyaye aka bawa komai, shi yasa aka zauna lafiya. Da hankalin babanka ake tafiya da auren. Yanzu ko abin da suke cewa wai duk mijin da uba ne ya zaɓo shi to auren dole ne. Haka suke cewa. Kakki bari baban ke zaɓo miki miji ko kina so, ki bari ki zaɓa da kanki, shine auren daidai. Haka suke zuga yamma, kakki bari babanki ya shiga harkar aurenki, ki je ki zaɓo da kanki. Sai turo ta da ɗan kwando haka da ɗan kayan marmari haka ta kawo Sayyidina Umar. To daga nan ya ganta, aka ce an bashi aure, aka aura masa ita. Ta haifa Sayyidina Umar ‘ya'ya biyu. Waɗannan ‘ya'ya biyu da Zaidu da Ruƙayya su ne jikokin Fatima, jikokin Sayyidina Ali a gidan Sayyidina Umar. Kuma Ruƙayyar ta girma ta yi aure, shi ma Zaidun ya girma har ya kai shekara kusan 20 da wani abu. Lokacin duk inda ya zo wucewa sai a dinga ɗan manya, ta wajen uwa ɗan Sayyidina Ali ne, ta wajen uba ɗan Umar ne. To ko rigima ake yi sai a ce a je a ɗauko shi ya zo ya sulhunta. Da jama'a suna faɗa da sun gan shi, to sai a ga kana ganin gidan Sayyidina Ali a jikinsa kuma kana ganin gidan Umar, sai ya dinga sulhunta mutane. To a wajen sulhun ne ana jefa-jefa aka same shi ya ji rauni. Wata ran ana faɗa ai ba a zuwa sulhu sai an gama. To sai aka gayyace shi guri ana ta faɗa da wata ƙabila da wata ƙabila, wannan su cillo, wannan su cillo kibiya, wannan su wurgo dutse, wannan su wurgo dutse. Ya shiga tsakani yana kai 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 kai, a tsaya a tsaya. To a nan ne aka jijjefe shi aka ji masa rauni. Shi wannan Zaidun jikan Sayyidina Ali ne da Fatima, kuma ɗan Sayyidina Umar a gidan Sayyidina Umar. To wannan gidan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu akwai irin waɗannan gidan manzon Allah sallallahu alaihi har duniya ta tashi gidan Annabi ba zai ƙare ba. So da Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, mai aibanta ka shine gidansa zai ƙare, amma gidan Annabi har duniya ta tashi sai an samu wanda yake da jini da gidan manzon Allah. Kai wanda zai zo a ƙarshe ma ya gyara al'umman nan bayan ta lalace, Mahadi, daga gidan Hassan yake. Duk da mun yi saɓani da shi a nan, su sun ce lalle daga gidan Husaini yake, mu kuma mun ce lalle daga gidan Hassan yake. Hujjojinmu sun nuna ɗan Hassan ne, su kuma hujjojinsu sun ce sun nuna ɗan Husaini ne. To a jira ya bayyana mu ga daga gidan yake. To yanzu gidan Hassan ba gidan Husaini ba ne, gidan Husaini ba gidan Hassan ba ne, me na matsala a ciki? Ji Hassan me ya muku ba za a ce daga gidansa ba, ku kuma Husaini me muku za a ce daga gidansa ba? Nassi ne, in ya ce daga gidan Husaini yake sai mu ce daga gidan Husaini yake, in ya ce daga gidan Hassan yake, duk dai wani gida ne, gidan Ali da Fatima ne, gidan Ali da Fatima kuma gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe rigima ba wani mai zafi ce sosai ba. To Mahadi da zai bayyana a ƙarshe wanda zai zo ya kawo gyara, to daga gidan Hassan zai fito. Abin da ya sa mu muka rinja da gidan Hassan ne, muna da hujjoji guda biyu. Hujja ta farko muna da nassi, hujja ta biyu kuma Hassan ne ya sulhunta rigimar da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, wanda munafukai suka hada. Shi ya ba munafukai kunya. Lokacin da Khawarij Abdurrahman al-Muljam ya caka masa Sayyidina Ali wuka a goshi, ya fito kiran sallah, 20 ko da uku ne ko da bakwai ne ga watan Ramadana ya kashe shi. Sai aka naɗa Hassan a bayansa ya zama halifansa. Da Sayyidina Hassan ya hau, sai jama'a suka zo bayansa suka yi taro suna ta kuka, mu je a ɗaufansa, mu je sai an rama. Ya ga bataliya da makamai suna can kun ɓangaren Mu'awiya, can ma an haɗu ana ta ziga shi, nan ma ɓangaren Hassan an haɗu ana ta ziga shi. Sai Hassan ya ce to ba an fasa faɗan, an fasa yaƙin ma, kuma haɗa kai za a yi. Me? Sai suka yi tawaye, suka dinga ɗura ma Hassan a shari'a da zagi, suka bige hemarsa ta faɗi, suka hankaɗe shi, suka wawashe kayansa. Duk ya yi bayani da kansa, yana na cikin littafan sunna da shi'a. Duk da haka ya tashi ya tafi wajen Mu'awiya ya ce ni na sauka, rigiman nan a daina ta, duk karewa za a yi. Sau da haka aka rubuta takarda ta yarjejeniya, ya ce ya sauka ya bawa Mu'awiya shi ya yi mulkin. Shi ma ya gamawa zai ba ya gama ba tuntuni, shekara 20 kawai ya kai, shi kenan ya tafi. To wannan ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Hassan ya ce wannan ɗan nawa shugaba ne, Allah zai sulhunta gida ɓangarori guda biyu na musulmi da shi. Inna ibni haza sayyidun sayuslihu Allahu bihi baina fi'ataini azimataini minal muslimin. To shi yasa wannan duk sanda ya ga Hassan sai ya zubar da hawaye. Yashtaddu fawaqa fi jirhi, ya fada kan cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, summa ya ce Allahumma inni uhibbahu fa ahbibhu wa ahibba man yuhibbuhu. Allah ka shaida muna son Hassan, muna son duk abin da ya fito daga gidan Hassan. Mu san mu ne Ahlus sunna, ba ma wuce gona da iri. Ba za mu so ka dan muna son ka kuma mu kai ka matsayin Allah ko matsayin Annabi ba, wannan ba zai yi ba. Kowaye kai ba za mu wuce da kai gona da iri ba. Muna son iyalan gidan manzo Allah, muna girmama su. Kuma yanzu ma abin ne sa kuka ga wato da akwai gwamnatin musulunci, ko da ba gwamnatin musulunci ba ce, idan aka yi tsari duk masu da'awa cewa suna da alaka da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama za a iya kafa kwamiti a tantance na ƙaryar, a yi musu bulala a ɗaure su, na gaskiya kuma a ba su albashi. In ka ce kai Ahlul Baiti ne, sharifi ne, a ce to zo zauna, ya kai ka zama sharifi kana nan Najeriya? Eh, ai akwai wani Balarabe da ya taso daga can ya zo ya auri, ya auri, ya auri, ya auri, ya auri, ya auri, sai a ce Balaraban dan wace ƙasa ne? Ko da kaga Balarabe shikenan zai zama Ahlul Baiti? Abu Jahil ma ba Balarabe ba ne? Abu Lahab ma ba Balarabe ba ne? To kai zuriyarka ya aka ta haɗu da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka kawo rubutacciyar nasaba, tunda iyaye suna rubuta nasaba, kuma a zo a tabbatar rubutun muwassaq ne, amintaccen rubutu ne wanda aka yi shi kaka da kakanni kuma ya samu shaidu. Kowanne ana yin sitamfi, kowanne ana yin sitamfi, haka suke ahlul baitin. Idan mutum sharifi ya sauka a Najeriya, in ya sauka a gidan malamai, sai ya zo musu da littafin nasabarsa: ni jikan Annabi ne, kuma ku karanta nasabata, kuma ku aika ƙasashe kaza su yi muku bincike. To shi ma in aka ba shi aure haihu, sai a ɗora akan wannan. Su waɗannan malaman da suka yi shaida sai su ɗora a kai, sai a ta tafiya da shaidar har zuwa ƙarshen zamani. Duk ahali baitin gaskiya suna da takardarsu a rubuce na nasabarsu, don kada wani ya zo ya yi musu ya ce su ba su ba ne, ko kuma wani ya zo ya ce shi ne alhalin ba shi ba ne. Saboda darajar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba a son ka shigar da kanka gidan Annabi da ƙarya. To matsalar yanzu mutum kawai sai zo ya ce maka shi sharifi ne, ya za ka yi da shi? In ka ƙaryata shi ta aiwa na gaskiya ne, in ka gaskata shi kuma ta aiwa na ƙarya ne. La tusaddiquhum wa la tukazzibuhum. Kaka ce eh lalle shi ne, to da wace shaida? Ko lalle ba shi ba ne, da wace shaida? Sai ka an kafa kwamiti an yi bincike. In aka yi bincike, ko kuma a'a duka da awan sharifta bata wuce yan shekara 50 ko 30 ma, ya ce ai kai, wani tsoho ya tashi ce kai na san gidanku wanzamin kaza ne, kuma ba taɓa da'awar wannan abin a kakanninku ba, kai ya aka yi ka shigo? Sai ce ai abokina ne ya bani. To okay, to mun gane ashe baka aka yi. To an gaya ma ana ba da nasaba, nasaba ai jini ce, ba dama a baka ita, sai dai ka shigo ta hanyar haihuwa ko ta hanyar kaza. To irin waɗanda suka tabbatar nan sai a yanka musu albashi, a yanka musu albashi saboda gidan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A kula da mutuncinsu da darajarsu, a kimanta su, a girmama su, a kuma ɗora su in an ga za su karkace ma a taru a ɗora su akan daidai don kar su jawo wa gidan zagi. Wanda kuma aka ga na ƙarya ne sai a ce su rubuta sun janye da kansu.
Bisa abin da aka yi da jiya, ina kallon abin nan a Facebook, sai na ga wani mai ba gwamna shawara akan harkar addinai, Baba Impossible, ya yi wani abu jiya ya burge ni ƙwarai da gaske. Da wani mutum ya zo ya ziga wani, cikin zigar har yake cewa da shi aka yi Isra'i, da shi aka yi kaza. Ziga dai malam ta wuce gona da iri. Tare ma ka halicce su. Ni ban ji cikakken magana ba saboda ta min nauyi. To sai aka zo da shi, aka kamo shi. Kaga da ana wannan fa, abubuwan nan raguwa za su. Aka kamo shi, ya zo ya ƙaryata kansa da kansa, kuma ya nemi afuwar musulmi. To da ana wannan, duk wanda aka zai sakin baki ko ya shigo, ko hatta waɗanda ma suke yin maganganu na rashin ladabi da rashin girmamawa, duk ya kamata a toshe bakin irin waɗannan. Wasu abubuwan ko ba masu da amfanin tattauna su. Yanzu kawo magana iyayen annabi ake ta yi, don Allah mai amfanin wannan magana? Don Allah mai amfaninta? Me za ta ƙara ma? Wani amfani za ka samu? Duk sanda ake magana nan sai ji wata makirkita tana kyama ne. Duk mai son gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so a yi ta maimaita abubuwa. Malamai sun zo karatu, in karatu ne biyo ta kan abu, sai su tsaya su yi sharhi, su faɗi fahimtar malamai. Kuma fahimta kan wani hadisi ta kai guda shida. Sai su bayani, sai su tsallake, ba za ka ƙara ji ba sai in karatu ya ritsa. Amma yadda ake son Annabi, yadda muke son Annabi, muke son gidansa ɗin nan, duk sanda aka ɗauko wani abu, duk an daina magana kowa, sai ai ta magana iyayen Annabi. Da Allah me ko kuna jin daɗin wannan magana? Ni da wallahi ba na jin daɗin ta, ko ba na sha'awar ta kwata-kwata. Hai ta kuzuzuta abubuwa. Yadda muke a zamanin nan, maƙiyanmu suna jin abubuwa iri mu ta ɗauko maganganu, kuma kai ba ci aka ce kai wannan magana dole ba. Kuma duk wanda ya karanta wani hadisin ya san sharhin da malamai suka yi. Duk malaman nan kuma na karanta fatoyi shida a kan wannan. Wasu ma ƙaryata hadisin suka yi, kuma Ahlus Sunna ne. Ta suka wannan hadisin bai da inganci, wanda ya rawaito shi kuma a cikin Ahlus Sunna ne. Wasu kuma suka ce a'a, ya ci karo ma da aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, suka ce ya ci karo da. Wasu suka ce a'a, inna abiyu abika fi nar, suka yi fassarar cewa nar din ana nufin wanda suka mutu a lokacin fatara. Wasu ka bashi a zahirinsa, wasu kai kaza. Duk fatawoyi ne malamai suka zo sai su wuce da sauri, wasu ma su ƙasa ƙasa da muryarsu kan ma kai ka ji ma me ake yi. Za a karanta hadisi a Musulun, amma sai ya ƙasa ƙasa da murya a wuce ma, kai baka ji ma me aka ce ba. Amma da ɓangaren sunna da ɓangaren Shi'a su suke ta ɗauko wannan maganganun, su su jefa su ce Ahlus Sunna sun ce kaza, su kuma Ahlus Sunna wai sai sun tabbatar, sai su ai ta maganganu. Annabi fa ake magana, bayan Allah, Annabi fa da iyayen Annabi fa. Da Allah a maganan nan kar kowa ya ƙara shiganta, ba ta da wani amfani. To nan za mu tsaya, sai mu tashi babu man baraka ala rukubatai. Muna godiya, ɗazu jama'a sun halarci ɗaurin aure da aka yi na yarinyar mu Ummu Sulaim. Muna godiya ga waɗanda suka zo daga nesa, duk da mun ce kan na nesa su zo. Kuma muna godiya ga 'yan uwa da suka yi addu'o'i, Allah ya saka da alheri, Allah ya ba su zaman lafiya. Duka 'ya'yan musulmi da aka yi musu aure, Allah ya sa auren mai albarka ne, wanda ba su yi ba ma Allah ya kawo musu nagari. Wassalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Don Allah malam, a yi jan hankali game da group da ake yi a Facebook ko social media game da ramli, ilimin taurari. Suna fakewa da ba da shawara dangane ga burjin da mutum ya fada. Menene hukuncin yin haka? To gaskiya na farko dai, kazabal munajjimuna walau sadaku. Masu ilimin taurari ko da sun ce za ka yi kuɗi, ƙarya suke yi. In sun ce ba za ka yi kuɗi ba, ƙarya suke yi. In sun ce rayuwarka ba albarka, ƙarya suke yi. In sun ce rayuwarka da albarka, ƙarya suke yi, domin ba wanda ya san gaibu sai Allah. Shi yasa mun tashi du'aul istikhara muke cewa Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi faqadurhu li wa yassirhu li summa barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa ajil amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu wa qadur li al-khayra haythu kana summa ardini bihi. Wannan addu'a ta nuna maka ba wanda ya san gobe sai Allah. Wa ma ta'lamu nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah ta'ala indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Saboda haka kan mutum ya yarda da wannan. Wata ran Sayyidina Ali zai fita yaƙi, sai wani masanin taurari ya ce yau yawmu nahis ne. Yawmu nahis wato ranar da ba nasara. Sayyidina Ali ce kuma duk da haka zamu, tunda ba kai ne Allah ba. Bayan an je an yi nasara an dawo, sai Sayyidina Ali ya kira shi ya ce to kai ka ce ba za a yi nasara ba yau, kuma an yi. Akwai wani ɗan gurguzu da aka yi a daular Rasha lokacin da Rasha take yaƙi, yaƙin duniya na farko. Sun haɗa sojoji za su afka ma wata ƙasa, sai mai ilimin taurari ya zo ya ce yana so ya ga kwamandan yaƙin. Shi fa wanda zai jagoranci yaƙin ba musulmi ba, bai ma yadda akwai Allah ba. Sai mai ilimin taurari ya zo ya ce masa ba sa'a, sai sa bindiga ya harbe shi. Sai wanda ya kashi ya ce ya ka harbe shi? Ya ce mu ya hango mana rashin sa'a, amma shi bai hango kansa ba. Da ya san za a harbe shi zai zo? Suka ce ya ce mu tafi yaƙi, manta da shi. Ni ka to ka fara hango kanka cewa yau in ka je za a harbe ka. Da ƙin zuwa ya aka kira shi ya ƙi zuwa, to sai a ce eh lalle ya yi wa kan, to kawa wani ka ce shi ba sa'a yau, kai kuma kai rashin sa'an harbe ka. Da ka shirme ne. Malam, mutum ne ya mutu kuma ana bin sa bashi, amma ba a san waɗanda ke bin sa ba, kuma ‘yan uwansa sun san ana bin sa, kuma ba a san masu bin sa ba, kuma ba su zo sun faɗa ba. To malam, ya za a yi yanzu? To wani irin bashi ne ana bin mutum amma ba a san mai bin sa ba? Ban gane yadda sura abin za ta kasance ba, tunda dole bashi ko dai shi ya faɗa ana bin sa, ko ku san akwai ana bin sa. Dan ba a cewa ana bin mutum bashi sai da hujja. To aka san ana bin sa ta wace hanya? In shi ya rubuta ya ce akwai wani mutum yana bi na bashi kaza, amma sai ya faɗi siffofinsa da ba a san waye ba, to anan sai a ware kuɗin, ba za a raba su a cikin gado ba, a ta ajiya ana cigiyar wannan mutumin. In ba a same shi ba sai a yi sadaka da su, ladan ya kai ma shi mai kuɗin. Idan kuwa Wani ne ya zo ya ce yana bin sa bashi, to ko kun ce wani bai zo ba, to ta ƙaƙa kuka san ana bin sa bashi amma ba ku san mai bin sa ba? Ba mu gane wannan bayanin ba, sai kun sake rubutuwa. Kamar ta wace hanya kuke ganin za a zo a ce ana bin mutum bashi amma ba san mai bin sa ba? To wa ya faɗa ana bin nasa? Ya aka yi aka san ana bin sa tunda ba san mai bin sa ba? Ta yaya za a haka zai faru? Wa zai iya ba mu misali? Tunda dole ana bin ka bashi sai an ga ka faɗa ko kuma shi mai bin bashin ya zo ya faɗa. Malam, ina da wani ɗan uwa a ɗaki ɗaya muke kwana, sannan na tashi sallar dare, idan na tashi yin sallar dare nan sai ya ta yi min Allah ya isa. Shin malam, na daina sallar daren ko na ci gaba da yi? Kuma ba ni da wani gurin in ba ɗakin ba. Abin da za ku yi, tun da ɗakin ku ne ku biyu, sai ka ce to ni ina son in sallar dare, kai kana son kai bacci. Awannin za mu raba ko ko dinga fashin kwana ɗaiɗai. Yau kai ka sha baccinka, gobe kuma ni in sha sallata. Ko? Tunda ɗakin ku ne ku biyu, abinda aka ce naku ne ku biyu, ba ka da iko ka kore shi, ba shi da iko ya kore ka. Ko kuma a yi da wajewa cewa kai ka dinga karatun ƙasa-ƙasa yadda ba zai ji ba, ya zama tunda ba wai caye gurin ne ya matse ba, ko muryar da kake ɗaga ce kake ɗaga karatu da ƙarfi, to sai ka rage sautin, ka dinga yi a sirrance yadda kunnanka ne kaɗai zai dinga ji, shi ba zai jiyo ba. Ko? Ko kuma a raba daren, wata ranka a farkon dare, wata ranka a ƙarshe. Tunda kai ba za a ce ka daina sallah ba, shi ko ba za a ce daina baccinsa ba, tunda shi bacci yake so, kai sallah kake son kai, ko akwai maslaha, shi akwai maslaha ya baccinsa, kai akwai maslaha kai sallaka. Ai kun ga Annabi alaihi salatu wassalam haka suke yi da Nana Aisha ko? Idan ya miƙe ya tashi sai ta miƙe kafarta, saboda ɗakin ƙarami ne, ba zai isa a yi sallah kuma a yi bacci ba. Amma sai ta kwanta a gabansa haka, shi kuma yana sallah. Idan ya zo sujjada sai ya taɓa kafarta, sai ta miƙe kafarta, sai ya sujjada, ita kuma ta riƙe kafarta haka. Sai ya gama sujjada sai ya miƙe, ita kuma sai ta miƙe kafarta. Haka ake yi. Kaga bai hana ta baccinta ba, bata hana shi sallarsa ba. Haka matar da ta kawo ƙaran mijinta yana sallah da daddare baya kula ta, yana azumi da rana baya kula ta, gaban Sayyidina Umar. Wata ce, ya amiral muminina, mijina kwana sallah wuni azumi. Yace masha Allah, an yi sa'ar miji, Ahlus sunna wal jama'a. Kazo sun ɗauka kai ta azumi kai ta sallah shine Ahlus sunna wal jama'a. Sai wani ya ce, a amirul muminina, wannan mijin ƙararsa aka kawo akan yayi laifi. To laifin me yayi? Wanda ya wuni yana azumi ya kwana yana sallah, ya ce laifin da yayi shine ina lokacinta. Tun dan ana azumi za a kula mace? In ana sallah za a kula ta? Sai ce to ka gane matsalar, je ka kai alƙalanci. Sai je sallama da mai gida ya ce amirul muminina ya turo ni in muku sulhu da matarka, ta kawo ƙararka kana sallah, ka kwana kana sallah kuma da asuba ka ɗau azumi. Sai ce haka ne. To me jawo? Ya ce wallahi suratu Takwir na karanta na firgita. Iza shamsu kuwirat wa izan nujumun kadarat wa izal jibalu suyirat wa izal isharu uttilat wa izal jibalu suyirat wa ice wa izal biharu sujirat. Har ƙarshe ya ce wannan sura ce ta firgita ni, na ga alkiyama ga ta nan kawai za ta tashi. To shi yasa na daina ma kula kowa, daga sallah sai azumi. Yace to shikenan, yanzu dai kana da mata, muƙaddara matanka huɗu, idan za ka raba musu kwanaki ya za ka raba? Ice aƙalla ɗaya ɗaya ɗaya. Ice to yauwa, to yau kai sallah kai azumi, gobe kai sallah kai azumi, tunda dai azumin dama na nafila ake nufi da sallar nafila, jibi kai sallah kai azumi, gata ba sallar dare ba azumi, ranar ta ci. Sai a hira da ita, a gaya mata kalaman soyayya, a faranta mata rai, a ji yadda ita daɗi, a faranta mata. Ka yadda da wannan hukuncin? Ice eh, duk bayan kwana 3 ɗaya nata ne, duk bayan kwana 3 ɗaya nata ne, duk. Ice na yadda. Sai ce kefa? Ice a ni ma na yadda.
Sai ya koma ya taho da su gaban Amiru ya ce an warware matsalar. To shi dama Amiru yana jira ya ji to ya sa a warware wannan matsala. Sai ya ce na ware matsalar ba tare da shi ya daina sallarsa ba, ita da kuma ta hana shi sallarsa ba. Yace ya kai? Yace duk kwana uku na bata na huɗu, sai na kaddara matansa huɗu. To kuma kaga tunda duk mai mata huɗu ai kaga akallan an raba kwana ɗaya ɗaya dole a tasan bata da kwana uku. To sai aka kaddara matansa huɗu, a wannan ukun sai aka ba shi dama ya ibadarsa, a na huɗu kuma ranar ta ce sai ya zo ya mata ya kula da matarsa. Ya ce to ka yi hikima da dukansu suka amince da wannan sulhu, kai kuma na naɗa ka alƙali, duk rigima ta taso ta aure ka je ka zauna, dan alƙalin aure daban yake. Ina da wani ɗan uwa, to shine wannan kaji yadda za ku yi. Malam, tambaya ta nan ita ce, mu 'yan kasuwa muna karɓar kuɗi a wajen wasu mutane mu yi tafiya mu siyo kaya, amma da sharaɗin idan mun dawo mun siyo kaya za mu ba su wani abu a cikin ribar. Malam, wai wani ya ce hakan ba daidai ba ne, kamata ya a ce sai an siyar da kayan gaba ɗaya a raba ribar, ba kuma yadda muke yi a baya mun kawo kaya muke ba da wani abu kafin a gama siyar da kayan. Gaskiya ne, wala yuqsamur ribuhu hatta ya nidda ra'sul mali, haka mai risala ya ce, ba a raba riba sai uwa kuɗi ta fito. To ku yanzu abin da kuke, an ba ku riba tun kafin a sai da kaya, to in suka siyo fa, ko kuma aka faɗi fa, ku kun riga kun cafke riba ku, kayan suka ƙi siyo, ko aka sace, ko suka ɓata, ko suka karye, ko suka ƙaru, ko suka ragu, kun ga kun bar su a ruwa. Shi fa mai son ya ci riba mugu ne idan bai bi ƙa'idar shari'a ba. Shi za ku ga bankuna, musulunci yake faɗa da bankunan ruwa, saboda kai za ka shiga rana kai ta shan wahala, su suna karɓe riba. Sheikh Usaimin ya ce algunmu ma algurmi ita ce ƙa'idar kasuwanci, riba ta dinga tafiya kafaɗa kafaɗa da asara. Duk wanda ya zo ya ce ku kasuwanci amma ka dinga ba shi riba banda asara, ka ba shi kuɗinsa. Saboda kai ɗin ai da riba da asara a wajen ɗan kasuwa sanannen abu ne. Ka siyo kaya ka faɗi, ka siyo kaya ka mai da kuɗinka, ka siyo kaya ka ci riba ‘yar kaɗan, ka siyo kaya ka ci riba mai yawa, ka siyo kaya su riƙe maka wuya su ƙi tafiya sai ka karyar da su don ka canza kai canjin kasuwa. Ka siyo masu tafiya, kana gani sun yawa sun ƙi tafiya sun riƙe maka wuya, za ka karyar da su don ka samu kuɗi ka ci gaba da kasuwanci. To shi duk mai banki da mai ba da kuɗi baya son wannan. Yanzu wani kawai ya je ya karɓo wai miliyan 1 zai dinga ba da 100,000 duk wata. Don Allah wani irin abu ne wannan? Kai kana da tabbas miliyan 1 za ta dinga kawo ribar 100,000 duk wata? Sannan kuma duk watan sai an ci ɗarin? Ha. To irin waɗannan suna nan da yawa. Sai mutum ya baka kuɗi yanke maka riba, ga abin da za ka bayar, ko baka da tabbas ko ka samu ko ba ka samu ba. Don haka ɗan kasuwa za ka iya cin riba ko kaɗan ko mai yawa, za ka iya faɗuwa, za ka iya mai da kuɗinka. To in mutum ya zo ya ce zai baka kuɗi, shi bai yadda da faɗuwa ba, bai yadda da asara ba, sai dai riba kaɗai, to kakka yadda ku yi mu'amala da shi. Algunmu ma algurmi, kasuwanci riba ne da faɗuwa. Yanzu na zo na ɗauki miliyan guda na baka, nace kai ɗan kasuwa ne, ni ba a san da kasuwanci ba, in ma na shiga da miliyan ɗayan wani cinyewa zai ci, ai ta akara maka lawuci. To sai na baka ka juya, sai ka siyo kaya ka siyar kaf, ka ce akara makalla wannan miliyan 1 da ka bani mun ci ribar 200,000. Dama ya muka yarjejeniyan? Na ce yadda muka yi, kana da kaso 50 kai mai juyawa, ina da kaso 50 ne mai kuɗin. Sai ce to ga 100 taka, ga 100 tawa. Sai ce to a sake bazama, ko in ce ƙara nawa akan jarin, ko kuma ba ni ɗarin in kashe, je kaka ci gaba, Allah ya albarka. Sai ka zo wani watan kace akar makalla wannan watan kuma 100,000 aka samu. Ce to alhamdulillah, ban 50, ka tafi 50. Wani watan ka zo ka ce wallahi wannan watan ma 20,000 aka samu. Sai ce masha Allah, ban 10 ka ɗau 10. Wani watan ka ce malam ba a ma samu komai ba wannan watan, ce to Allah ya ba mu a wani watan. Shikenan.
Wani watan ka zo ka ce ka abin kuma fa wannan watan an ma shiga uwar, an yi asarar 200, ce to ba komai, Allah ya mayan mana a wani watan. Wani watan sai ka zo ka ce la haula inna lillahi wa inna ilaihi. Nace me ya faru? Ka ce kuɗin na wallahi duk sun ƙare. Sai in ce Allah ya kawo mana wasu. Kenan sai a rufe business ɗin, sai an samu kuɗi a ci gaba. Ko ina da wasu in ce in wasu ci gaba. Wannan shine kasuwancin da musulunci iya yadda da shi. Yadda na karɓi riba in karɓi asara, yadda na karɓi mai yawa in karɓi kaɗan. Amma na koma gefen ce kai me kace an yi asara, in ce a kanka miliyan 1 na baka, ba zan karɓi asara ba. Amma ka kawo riba na cafke, na ce Allah saka da alheri, na sa aljihu. Ka kawo asara kuma na ce to me yasa na gaskata ka wajen karɓar riba ko ban gaskata ka wajen karɓar asara ba? Kuma tun yaushe ma na baka kuɗin in ban yarda da kai ba? Wannan shine abin da ya kamata ku gyara. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.